Ku da Jabir Mustapha Sambo wanda zai karanto mana labaran duniya daga Abuja.
Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce a shirye yake ya baiwa 'yan sanda haɗin kai wanda suke buƙata domin gudanar da bincike kan zargin karya dokar corona a fadarsa. Tuni 'yan sandan sun kaddamar da bincike kan gano cewa ko an shirya biya domin gudanar da bincike kan zargin karya dokar corona a fadarsa. Tuni 'yan sandan sun kaddamar da bincike kan gano cewa ko an shirya biki a gidan firaministan ana tsakiyar kullun corona. Sifeta janar ta 'yan sanda Cressida Dick ta ce ta fahimci cewa batun ya dami 'yan ƙasa sosai, akan haka za su gudanar da bincike. Boris Johnson na fuskantar matsin lamba har daga 'yan jam'iyyarsa ta Conservatives na ya sauka daga mulki, to amma ya kafe cewa a jira sakamakon binciken da ake yi kan zargin.
I phoned a couple of senior Conservative MPs. They felt that the country.
A fashin bakin da ya kan lamarin, wakilin BBC Rob Watson ya ce wasu 'yan majalisar Conservative sun nuna damuwa da yadda aka mayar da gwamnatinsu abin dariya kan wannan batu, sai dai ba su yanke shawarar jefa ƙuri'ar yanke ƙauna ga mulkin Boris Johnson ba ko kuma su jira sakamakon binciken 'yan sandan. Ita dai fadar Downing Street ta ce Prime Minister bai karya wata doka ba. Gwamnatin Amurka ta gargaɗi Rasha cewa za ta hana shiga da manyan kayan fasaha a ƙasar a matsayin martani na shirinta na shiga Ukraine. Haka ma ta gargaɗi gwamnati a Kremlin da kada ta kuskura ta ce za ta mayar da martani ta hanyar hana mai zuwa Turai. To amma an ambato wani sanata daga Rasha na cewa matsawar aka kakaba wa ƙasarsa takunkumi, to ko martanin da za su mayar ba zai yi kyau ba.
We are not afraid of any sanctions at all. Russia is a great country.
Ya ce ba ma tsoron takunkumi, Rasha fa ba karamar ƙasa ba ce, kuma mu ma muna da ƙawaye a duniya, saboda haka ba ma tsoron barazanar saka mana takunkumi. Sanatan ya buga misali da karafa da suke sayarwa ƙasashen Turai da wannan badakala za ta sa su daina aika musu da su. Asusun bada lamuni na duniya ya soya rahoton da ya fitar kan haɓakar tattalin arzikin ƙasashen duniya. Sabon binciken na IMF ya ce hatta ƙasashe biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato Amurka da China, za su fuskanci cikas a haɓakar tattalin arzikinsu ko bayan wucewar corona. To amma IMF ya yi hasashen cewa da wahala ƙasashen India da Japan su shiga cikin wata matsala a zo a gani. Asusun bada lamunin ya ce nau'in Omicron na corona zai ci gaba da kawo wa tattalin arzikin ƙasashe cikas. Bugu da ƙari, akwai yiwuwar za a ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyaki a faɗin duniya kamar wato fiye da yadda aka yi hasashe a baya. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata mahaukaciyar guguwa a kudancin Afirka ta kashe akalla mutum 34 a ƙasashen Madagascar da Mozambique. Haka ma mahaukaciyar guguwar ta katse wutar lantarki a Malawi. Hukumomi a Madagascar sun ce akalla mutum 65,000 ne suka rasa gidajensu. Kazalika ambaliyar ta lalata wasu yankunan babban birnin ƙasar, wato Antananarivo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai fargaba cewa kusan mutum rabin miliyan ne bala'in zai shafa. Masu shigar da kara a Masar na yi wa wani mutum tambayoyi da zargin zauna jarabawa a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafan Masar Mustapha Muhammad. Yanzu haka ɗan wasan yana Kamaru inda yake wakiltar ƙasarsa a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kafafen yada labaran cikin gida sun ce jami'an tsaro ne suka samu labarin cewa an samu makudin jarabawa a wata makaranta da ke birnin Giza da ta hada da sanannen ɗan wasan ƙwallon ƙafar. Mutumin ya ce shi abokin Mustapha Muhammad ne kuma yana ƙoƙarin taimaka masa ne a jarabawa. To amma kawo yanzu babu martani daga ɗan wasan da yanzu haka ke bugawa Egypt wasa a Kamarun. To Haruna, ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe da Jabir Mustapha Sambo. To yanzu sai rahotanni. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce an samu haɗin kan ɗaukacin shugabannin ƙasashen Turai akan jibge dakaru da Rasha ke yi akan iyakarta da Ukraine. A tattaunawar da suka yi kan batun a ranar Litinin, ƙasashen yamma sun amince su kakaba takunkumai masu zafi kan Rasha matuƙar ta kai mamaya a cikin Ukraine. Yanzu haka dai Amurkar ta umarci dakarunta 8,500 su zauna cikin shirin kota kwana na domin kai ɗauki da zarar buƙatar hakan ta taso, abinda Rasha ta ce na damuwa ne. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Fadar Kremlin ta bayyana cewa ta damu matuƙa game da matakin Amurka na saka dakarunta 8,500 a cikin shirin kota kwana saboda fargabar farmakin ƙasar Rasha akan ƙasar Ukraine. Mai magana da yawun shugaba Putin, Dmitry Peskov, ya zargi Amurka da ƙara rura wutar rikicin, amma kuma ya ce matakin ba zai yi wani tasiri kan matakan diflomasiyya da ake kan bi ba. Ƙasar Rasha ta musanta cewa tana ƙoƙarin kutsawa cikin ƙasar Ukraine duk kuwa da ƙara tattaruwar da dakarun ke yi a yankin. Ta sanar da ayyukan soji da ya ƙunshi.
Dakaru 6,000 a yankin Crimea da ke kudancin ƙasar. Yayin da yake jawabi ga 'yan majalisar dokoki, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce dole ne 'yancin da aka samu a Turai bayan faduwar katangar Berlin ya ci gaba da wanzuwa. Ya kuma ce har yanzu yana amanna cewa warware matsalolin da takaddamar ta bin hanyar diflomasiyya abu ne mai yiwuwa.
I believe that all of Russia's fears could yet
Na yi amanna cewa har yanzu duk wata fargabar da Rasha ke yi ba za ta kau ba. Kana za mu iya samun wata hanya ta fahimtar juna a fannin tsaro, kamar ta hanyar nuna juriya da kuma diflomasiyya, muddin shugaba Putin ya kaucewa tarkon shiga mummunan yaƙi.
Earn and would deserve the condemnation of history.
Cibiyar tsaro ta Pentagon ta ce wasu dakarun Amurka 8,500 sun ɗaura ɗamarar shirin ko ta kwana na aikewa da su cikin lokaci kankani. Amma kuma a cewar jami'in yada labarai na Pentagon ɗin John Kirby, za a aike da su ne da zarar ƙawancen ƙungiyar tsaro ta NATO ta yanke shawarar fara mayar da martanin gaggawa ko kuma idan wani sabon rikici ya afku. Ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu babu wani shiri na aikewa da dakaru zuwa ƙasar Ukraine. Wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da suka hada da Denmark da Spain da Faransa da kuma Netherlands sun riga sun fara aikewa da jiragen yaƙi na sama da na ruwa zuwa gabashin Turai don samar da tsaro a yankin. Fadar Kremlin ta bayyana cewa tana kallon ƙungiyar tsaro ta NATO a matsayin barazanar tsaro, kuma ta buƙaci tabbaci a rubuce cewa ƙawancen ba zai wuce gona da iri ba zuwa gabashi da suka hada da ƙasar Ukraine makwabciya. Amma kuma Amurka ta bayyana cewa batun da ake magana shine farmakin ƙasar Rasha, ba mamayar ƙungiyar tsaro ta NATO ba.
An gaishe da Bilkis Babangida. To yanzu bari mu je Najeriya, inda 'yan majalisar dattijai da na wakilan ƙasar suka daidaita da junansu wajen zartar da dokar zaɓe da suka sake yi wa kwaskwarima. A yanzu dukkaninsu sun amince a baiwa jam'iyyun siyasa zaɓi kan yadda za su gudanar da zaɓen fitar da 'yan takara, ciki har da amfani da tsari na yin maslaha. Sai dai 'yan majalisar sun gindaya wasu sharuɗa waɗanda sai an cika su kafin maslahar ta tabbata. Honorable Abubakar Yunus ɗan majalisar wakilai ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Ibrahim Isa.
Yau mun dawo wannan sati da zimmar za mu saka kwamitinmu na wakilai su zauna da nasu, wanda shine ka'ida. To kuma sai da aka wayi gari sai abin ya canza salo. Mun zauna mun gaggaya kawunan mu gaskiya da kuma tuntuɓa da muka yi ta yi tun kafin a zo majalisa zama ta yau, sai aka cimma matsaya guda ɗaya.
Mece ce wannan matsayar?
Dukkanin zaurukan bakinmu ya zo ɗaya, an yadda da a ba wa jam'iyyu zaɓi guda uku. Ko a yi shi kai tsaye wanda aka fi sani da direct primary, ko a yi indirect primary na 'yan delegate kenan, ko kuma a nemi maslaha. To kan maslahan ne cewa ba za mu bar shi sakaka haka kawai sake kamar da yake a wancan tsarin ba. Ta yadda mutum guda ɗaya ma yana da ƙarfa ƙarfa zai iya zuwa ya ce to mun yi maslaha akan wane, sai a sanar.
Idan na fahimce ka, akwai sharaɗi kenan.
Yau wato maslaha ɗin sai aka kawo sharuɗa. Sharuɗan nan kuma kusan ɓangare biyu ne za a kalle shi. Ɓangare guda, kafin a ce an cimma maslaha, watakila akwai masu burin ko suka yanki fom suka nuna suna so su yi wannan takara, sun zama aspirant kenan. To wayannan aspirant ɗin sai an samu yarjejeniyan saura cewa mun amince mun barwa ne a cikinmu, sai an same shi a rubuce.
Wato ba za a yi tukin tsaye kawai a wuce su ba, su ma sai da amincewarsu.
Sai da amincewarsu kuma su ba da shi a rubuce. Har ila yau duk waɗanda suka zauna kuma suka shaidi wannan zaman da za a yi, ko da shugaban jam'iyyar ce a gurin ta fati, ciyamomi ko gwamnoni ko dai waɗanda dai suka ga an yi maslaha ɗin, su ma sai an samu rubutacciya ta cewa wannan abin an yi ta wannan ɓangaren kenan.
Su tabbatar cewa su ne shaida.
Su ne shaidu kuma a rubuce cewa an yi maslaha. Kada dai kawai abin a zo ne kawai a kawo a dukunkune kawai a ba jama'a. To wannan ɓangare guda. Ɓangare na biyu kuma ta wannan ɓangaren shine duk da an yi wa'annan, sai an zo taron jam'iyya, in a mazaɓar jiha ne ko gamna ko mazaɓar majalisar wakilai ko dattijai, sai an tara 'yan mazaɓun an yi abin da ake kira affirmation, su ma jama'a su tabbatar an yadda da wannan maslahar.
Kafin wannan maslahar ta tabbata.
Yawwa, to duk waɗanda suka in an kawo aka ce ɗan takara ya bullo an zaɓo ta hanyar maslaha, to Ga wannan dokar in shugaban ƙasa ya aza hannu, yana nufin cewa sai fa an bi wayannan sharuɗoɗi ɗin.
To wannan a ɓangaren ku majalisar wakilai ne ko kuma duka kun amince?
Ai duka mun amince. Shine abin da bayan duk muka tattaro kafin ma mu zo zaurukanmu muka tsaye da wannan matsaya. Babu wani maganan kuma a zo a yi sasanci.
Honorable Abubakar Yunus kenan, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To gwamnatin Najeriya ta ce za ta tura wa majalisar dokoki buƙatar yin gyara ga dokar ɓangaren man fetur ta ƙasar domin tsawaita wa'adin cire tallafin mai zuwa nan da wasu watanni 18 a nan gaba. Ƙaramin ministan man fetur na ƙasar Timipre Sylva, wanda ya sanar da hakan ɗazu a wajen wani taron manema labarai a fadar shugaban ƙasar, ya ce dama ranar 16 ga watan gobe na Fabrairu ne ya kamata a janye tallafin bisa dokar, wadda aka sanya wa hannu a ranar 16 ga watan Agustan bara. Sai dai ya ce saboda rashin tattalin wasu abubuwa da dokar ta tanada a samar gabanin cire tallafin, hakan ba zai yiwu kafin nan da makonni ukun ba. Ga dai ƙarin bayanin da Alhaji Faruk Ahmad, shugaban hukumar gudanarwar hukumar lura da harkokin man fetur ta ƙasar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Eh to, ka san da doka ta ce ya kamata bayan wata 6 da mai shugaban kasa ya sa hannu akan PIA cewa a cire, a gyara kuɗin mai ya zama daidai da kasuwa ta ce. To amma saboda shi shugaban kasa da ana tafiya ta kawo, kuma yanzu akwai sauran mako 2, kamar 16 ga watan February ya kamata a cire. To amma kuma shi shugaban kasa duba cewa kasan dai akwai matsaloli da yawa akan harkar halatta talakawa, akan harkar abinci, akan harkokin zamani da harkar da aiki da sauransu. To shine ya ce bai kamata yanzu a cire wannan ba, saboda an cire kuɗin mai zai karu, kuma in kuɗin mai zai karu, kuɗin abinci zai karu, kuɗin transport na tafiye-tafiye zai karu, komai zai karu, kuma talaka zai wahala. To shine shugaban ƙasa ce a'a, ba za a yi wannan ba yanzu, gwanda mu koma mu duba cewa to me za a yi talaka ya amfana, so da in an cire wannan kuɗin, in an gyara kuɗin mai, cewa wahalan ba za ta zo akan talaka ba, don dai akan lokacin an riga an samu wani abubuwan da za a yi mashi saboda ya samu sauƙi.
Wannan ɗagewar zuwa wani lokaci kuka yi ta?
To kasan in an ce za a gyara abubuwa ba za ka sa lokaci ba, saboda an ce rana ba ta karya sai dai wadda ya ta kunya. To ba a sa lokaci ba daidai cewa sai rana kaza, amma dai da ikon Allah daga nan zuwa kila wata shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi ya kamata duk an sa duk abubuwan da ya kamata a sa tallafi wanda talakawa da sauran jama'a za su amfana, cewa ko lokacin an cire ba za su ma ji wani sau abin nan wani wahala ba, insha Allah.
Kai maganar wasu matakai da kace za a ɗauka na rage wa jama'ar ƙasa raɗaɗin wannan abun. Ko za ka mana bayani dalla-dalla matakan?
Ka san yanzu duniya ta ɗan canza. Yanzu ba lalle lalle man fetur kawai ne ake amfani da shi akan motoci ba. Akwai wannan da ake cewa CNG, wato kamar gas ne wanda ake samun motoci wanda zai fi arha akan man fetur. Sannan kuma akwai irin refinery kamar na Dangote da yake a Lagos. Muna fata kafin ƙarshen wannan shekara insha Allah, kila wajen watan 9 zuwa watan 12 ta fara aiki. Aikin za a samu mai a cikin ƙasa, su kawo shi daga waje zai yayi tsada, su na ƙasa zai fi ɗan fi arha. Sannan ma'aikatan gwamnati ta NNPC su ma refinery ɗin ta Port Harcourt ana aiki a kai. Muna fatan shi ma kafin ƙarshen shekarar ta fara hidda mai, kaga ya kawo sauƙi saboda me ana amfani, ana samun shi a cikin ƙasa, so kuɗin shi zai fi sauƙi kan wanda za a shigo da shi.
Akwai maganar da wasu ke yi cewa kun jaye wannan abu ne domin kun ga zaɓe ya karato, kuma watakila jam'iyyar ku ba za ta ji da daɗi ba idan aka jaye tallafin nan aka yi zaɓe a lokacin.
Wannan ba maganar siyasa ba ce, saboda mu muna aiki ne akan yadda ya kamata ya aiki. Ba shi dama yan kun san tarihin shugaban ƙasa yana tausaya ma jama'a, yana tausaya ma talaka. Saboda haka yanzu an kawo daidai lokaci, su yan majalisa sun sa wannan doka. Muka zo muka nuna ma shugaban ƙasa cewa ga hawa abin da doka ta ce. To shine ce a'a, ai shi me zai faru ga talaka in an yi wannan. To shi dai muka ba shi bayani cewa gashi gashi gashi, ya ce a'a, to gaskiya shi ba zai goyi wannan ba yanzu, sai dai an zo an samu matakai da za su sa talakawa su samu sauƙi.
Alhaji Faruk Ahmad kenan, shugaban hukumar gudanarwar hukumar lura da harkokin man fetur a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaba Muhammadu Buhari ya kaddamar da manufar ƙasar kan fasahar intanet mai ƙarfi na 5G.
Kuma ya umarci ɗaukacin hukumomin tsaro na ƙasar su hanzarta yin gagarumin amfani da wannan sabuwar fasaha idan aka fara aiki da ita domin inganta sha'anin tsaro a ƙasar. Shugaban ya kuma ce wannan fasaha ta 5G za ta taimaka wa ci gaban duk wani ɓangare na tattalin arziki da kiwon lafiya da dai sauransu. To daga Abuja, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya aiko mana da wannan rahoton.
A jawabin shugaban na Najeriya wajen kaddamar da manufar ƙasar kan fasahar intanet mai sauri kamar kiftawar ido ta 5G, ya ce gwamnatin tarayya za ta yi cikakken amfani da damar da ke tattare da wannan sabuwar fasaha ta fuskar tattalin arziki da tsaro da kuma walwalar ƙasar. Ya kuma yi nuni cewa ita wannan fasaha ta 5G za ta samar da ingantacciyar hanyar sadarwa wadda za ta inganta harkar kiwon lafiya, ta taimakawa sha'anin ilimi da harkar noma da dai sauransu. Shugaba Muhammadu Buhari ya kawar da duk wata fargaba da ake nunawa game da yiwuwar fuskantar wani haɗari daga wannan sabuwar fasahar sadarwa ta fuskar kiwon lafiya, inda ya bayar da tabbaci cewa an warware matsalolin da ke tattare da wannan batu yadda ya kamata a cikin manufar da aka tsara wa ƙasar wadda ta dace da bukatunta. Manufar ta kuma ƙunshi wani shiri da zai tabbatar cewa ilahirin biranen ƙasar sun amfana da fasahar intanet ɗin ta 5G. Fasahar sadarwa ta zamani dai wani ɓangare ne da ke bunƙasa cikin sauri kuma yake bayar da gagarumar gudunmawa ta fuskar kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ke samu. Inda bayanai suka ce ya zuwa watan Agustan bara wannan ɓangare ya samar da kuɗi fiye da naira tiriliyan 1 ga lalitar gwamnatin tarayya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu haka dai ƙarfe 9 ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 12 kenan a Ghana da kuma nan London. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com a kowane lokaci kuke buƙata. To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda a jiya Litinin ne sojoji a ƙasar suka sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Christian Roch Kabore. Hakan na nufin kenan wannan ne karo na huɗu da sojoji suka kwaci mulki a ƙasashen yammacin Afirka cikin wata 17 da suka gabata. A halin yanzu kwamitin kishin ƙasa da kare muradu da sabuntawa na Burkina Faso yana ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba. Sai dai mutane da dama ba san tarihin wannan sojan da ya kawo ƙarshen mulkin shugaba Kabore ba. Ga Adamu Ali Zabi a wani ɓangare na tarihinsa.
An haifi Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba ranar 2 ga watan Janairu na 1981, babban hafsan sojojin ƙasar mai shekara 41. Ya yi karatunsa na digirin farko a makarantar soji ta Ecole Militaire da ke Paris, ya kuma yi digirinsa na biyu akan nazarin ilimin aikata miyagun laifuka daga CNAM, duk dai a birnin na Paris. A baya ya taɓa riƙe mukamin kwamandan yaƙi na uku da ke kula da babban birnin ƙasar Wagadugu. Kanar Damiba tsohon mamba ne na bataliyar da ke kare shugaban ƙasar, kuma tsohon dogarin Blaise Compaoré ne wanda aka hamɓarar daga mulki a 2011 bayan wani bore da sojojin ƙasar suka yi. A shekarar 2015 yana cikin manyan sojojin da suka ƙi goyon bayan yunkurin hamɓarar da gwamnati da wasu sojojin bataliyar da yake aiki da su suka yi, kuma an rushe ta jim kaɗan bayan aukuwar lamarin. An kira shi ya bayar da shaida a shari'ar da aka yi daga baya saboda alaƙar da yake da ita da Janar Jibril Basole. Tun shekarar 2016 yana cikin waɗanda ke kan gaba da yaƙi da ta'addanci da ake yi a ƙasar. Ya sami horo a kusan dukkan sassa na rundunar sojin ƙasar, ya kuma wallafa wani littafi mai suna Sojojin Afirka ta Yamma da Ta'addanci, Martani Maras Tabbaci. Paul Henri Damiba ya jagoranci bataliyoyin sojoji daban-daban, cikinsu hadda na Dori da Ouahigouya, wani yanki da ake kai hare-hare akai-akai. Sabon shugaban kwamitin kishin ƙasa da kare muradu da sabuntawa shi ya gaji Emmanuel Zoungrana, wanda aka kama ranar 8 ga watan Janairu kuma ana tuhumarsa da yin zagon ƙasa ga tsaron ƙasar ta Burkina Faso.
An gaishe da Adamu Ali Zabi. To daga jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da ƙasar ta Burkina.